Lalle, wai me ke shirin faruwa ne? Shin wai ƙasan Faransa ta je ta kai ƙasan Nijar ƙara ne a Babban Bankin Duniya, ko me ke faruwa? Saboda ga wannan sanarwar yana kama da cewa an je kai ƙasan Nijar ƙara ne a Babban Bankin Duniya. Ya fito cewa Babban Bankin Duniya tana umartan ƙasar Nijar da ta dakata da duk wani cinikayya da take yi da wannan uranium inda ake haƙowa a wannan yankin Somaïr ɗin nan. Ta ce a dakata da wannan uranium ɗin da ake haƙowa, ake cinikayyan shi a yankin Somaïr. So kuma sun ƙara da cewa fa na wannan babban kamfanin na Orano. So Orano mallakin kamfanin, wai mallakin ƙasan France suka ce ba. Mallakin ƙasan France, wai ba ma Iran, wai ba ma France kamfani a Niger, wai ba ta? Wai mallakin ƙasan France, in ƙara maimaita muku ji, wanda sojoji na ƙasar Niger suka hambara gwamnatin Bazoum, sannan suka ƙwace wannan kamfanin da ƙarfi da yaji a hannun Faransa, suka kori Faransa ƙasa. To ma'ana kenan Faransa ta kai su ƙara akan wannan kamfanin da take operating, idan ta kwashe uranium daga ƙasar Niger, ta sarrafa wannan uranium ɗin a yanda take kwasan kayan take fita da shi ƙasanta. Shi ne ta kai ƙara akan wannan kamfanin nata ne, kuma Niger ta ƙwace. To ku idan aka ce ku dawo da uranium ɗin da kuka ɗiba daga ƙasar Niger, za ku iya dawo da shi? A bashi a ce kamfanin ku ne, ku zo ku ɗauki kamfanin ku, ɗauke shi can ku fita da shi daga ƙasar Niger, ko kuma a ce ku dawo da uranium ɗin da kuka sata daga ƙasar Niger tun daga wannan lokacin da kuka mulki ƙasar Niger har yau, ku dawo da shi, ku biya 'yan Niger wannan kuɗaɗen. Kuna da kuɗin da za ku iya biyan ta, ku da kuke fama da tattalin arziki yanzu ma tattalin arzikin ku ya karye, Niger na nema tafi ku tattalin arzikin ku kai wasa. Nan da shekaru ba daɗewa ba Niger za ta iya fin ku tattalin arziki, saboda yanzu kuma nema nema kuke kuma yanzu ku farfaɗo yanzu, amma sun je sun kai Niger. Muna jira mu ji abin da Baba Tchiani zai gaya musu tukunna. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu da muka dogara da Nigerian Police, a ce an shiga har cikin headquarter ɗin Nigerian Police an sace musu mota Jeep Prado a cikin force headquarter. To mu ya za mu yi kenan? Mu ta ina ake so mu yi kenan idan za a shiga cikin force headquarter a ɗaukan ma Nigerian Police mota? To mu namu ya za mu kare da su kenan? Wannan dai labari ba mai daɗi ba ne, ba labari mai daɗi ba ne, wannan labari mara daɗi ne. Jama'a, ku sa ido a duk inda kuka ga wata mota da ba ku yarda da ita ba, ƙiran Land Cruiser Buffalo, ku yi sauri ku sanar da nearest police station, ku gaya musu ga abin da ke faruwa sakamakon wannan mota da aka ɗauke ta a Abuja, a force headquarter a Abuja. An sace wannan mota ɗin ne a cikin office ɗin, a cikin Nigerian Police Division headquarter ɗinsa, a nan gurin aka sace wannan mota ɗin. Duk wanda ya ga wata mota da bai yarda da ita ba, ya taimaka ya yi sauri ya gaggawa ya sanar da Nigerian Police. Duk inda ya ga wani division na 'yan sanda a wurin, ya gaggawan sanar da su da wuri-wuri domin ɗaukar mataki. Sai ce an riga an sanar da ko ina a cikin faɗin Najeriya. Duk wani division da ka sani, wani police station da ka sani, ko wani office na 'yan sanda, sun ba da alert cewa a saka bincike akan wannan motar. Na tabbata duk ma wanda ya sata motar nan ba zai sha ba, saboda 'yan sanda suka ga daman yin aiki za su yi. In ka ga ba su ma aiki ba, su ga dama ba ne kawai. Amma wallahi tallahi 'yan sandan Najeriya in sun ga dama aiki za su yi, sai dai ba su ga dama ba. To na tabbata wannan motar ma sun fito da ita, kuma kuna nan za ku ji labari sai sun kama ɓarawon nan. Saboda 'yan sandan mu, da ba dan rashin makamai ba da ƙarancin kuɗi da ba su samu, da in suka fara maka aiki zaka rantse da Allah American police ne suke maka aiki. Wallahi they are very intelligent, amma matsalan rashin kayan aiki da rashin kula da su, shi wannan shine dalili. Jama'a, ku sa addu'a Allah ya sa su ga wannan mota nasu da aka sace musu a cikin headquarter. Amma nan ba labari mai daɗi ba ne. To mu ya za mu yi kenan idan ana satan ma 'yan sanda mota? Mu ya za mu yi kenan? Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Wata kan Kim Jong Un ya aiko da makamai cike da jirgi, ya aika su cikin Burkina Faso, ya ba ma Ibrahim Traore wannan makamai domin ya ci gaba da kare ƙasansa. Wannan dalili ne yasa mutane suke zargi cewa anya ba wata makarkashiya ba ne da ake shirin a yi ma Burkina Faso, yasa shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un yayi saurin ankarewa da wannan abu da ake so a shirya mashi.
Na kamar yadda ake ta ƙoƙarin yi mashi juyin mulki da 'yan ta'adda ake ta turo mai cikin ƙasan shi don su kifar da gwamnatin sa, ba wannan dalili bane yasa Kim Jong Un ya yi sauri ya ankara da wannan abin, yasa ya aiko masa da abubuwan da zai kare ƙasansa da shi da gaggawa? Wannan dai ya zama tun da lokacin da wannan ƙasashen suka yi juyin mulki, ƙasashen Turawa suka sa musu ido, suke ta neman yanda su kifar da wannan gwamnatin nasu ko dan su dawo cikin ƙasan su su ci gaba da ɗiban abubuwan da suke ɗiba. Sun gama haɗa musu, sun gama neman ƙoƙarin haɗa su masifa da su da 'yan cikin ƙasan, sun ga abin bai yi ba. Sun ƙara turo musu 'yan ta'adda, sun ga abin bai yi ba. Sun so su ƙara haɗa su rigima da su da 'yan uwansu 'yan Afirka ƙasa da ƙasa, abin ma bai yi ba. To yanzu ba wanda ya san wani shiri suke ƙara yi akan wa'annan ƙasashen, ba wanda ya san shirin da suke yi a wannan ƙasashen. Kuma babban abin da ya hana Turawa su shiga wannan ƙasar su nuna fin ƙarfi domin su kifar da wannan gwamnatin shine ganin da suka yi wa'annan ƙasashen sun shiga musu gaba gaba, watan Rasha da ƙasan China. Wannan ne dalilin da yasa Turawa ba su shiga ƙasar nan sun yi karan tsaye sun yi nuna fin ƙarfi ko sun tura sojojinsu ba don su je su kwato wannan mulkin. Amma a yanzu din da Allah kaɗai ya san abubuwan da suke shishiryawa akan wannan ƙasashen don su ga sun durƙusar da su. To yanzu dai ga makamai an tura musu don su kare ƙasansu, su kare sararin samaniyarsu da sauran duk wani inda suke gani cewa suna da nakaso ta wannan gefe. Shugaban ƙasar North Korea ya ba su wannan makamai don su ƙara kare kansu. Allah ya ƙara kare mana ƙasar mu gabaki ɗaya Najeriya, kuma ya ƙara kare mana dukkan ilahirin Afirka gabaki ɗayanta, ya zama da ita lafiya. Dukkan wanda suke so su kawo mana kaso a cikin wannan yanki na mai albarka, wata Afirka, Allah ka sa mu ga bayan su, ba dai su su ga bayan mu ba.